Sai muka taho muka kawo koken akan maganganu waɗanda jiya aka sanar Malam Lawan Triumph ya yi akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana magana wacce ko da iyaye ba a yin ta akan su. San wannan ya saba da shari'a addini, ya saba da constitution gaba ɗaya. Duk wani mai girma ana ba shi girman sa. Mu mun zo ne koken mu mun kawo shi akan lalle ilalla a ɗaukan mana mataki kamar yadda muka ga ana yi, ana ɗaukan mataki akan duk wanda ya soki janabi akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gani kamar yadda a baya da ta gwamnatoci, ita wannan gwamnati ta mai albarka, a lokacin baya sanda aka yi inconclusive ta bi kadin ta haƙi a kotu har iya inda ƙarfin ta ya kare. Domin san cewa sun san Annabi gaba da su yake. To tun da Annabi gaba da su yake, mu ma muna so irin matakin da suka ɗauka wancan, kamar yadda wancan suka ɗauka, muna so wannan ma lalle ilalla a yi a ɗau mataki akan wannan malami da yake sula adab akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɗau mataki yadda wancan duniya ta gani gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta a wancan lokaci, to muna so wannan akan Annabi a ruɓanya ƙoƙari fiye da wancan. Mu iya buƙatar mu da muka zo ke dan dai. Alhamdulillah. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To jama'a, musamman wannan matasa wanda kuka fito daga ƙungiyoyi daban-daban na addinin Musulunci, wanda kuke cikin birni da kewaye, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ma abin da kake so.
Ina so na yi amfani da wannan dama in gode muku ƙwarai da gaske saboda yadda na ga kun gudanar da wannan jawabi, yadda kuka haɗo kanku kuka zo gidan gwamnati domin son ku ga kun ga gwamna kuma kun yi masa jawabin abin da yake tafe.
Wannan gaskiya ne.
Duk da cewa ba ku sanar da mu ba, ba ku rubuta ba. Yanzu yadda na fito da tawaga za mu shiga mu biya 'yan fensho kuɗinsu. Wataƙila akwai 'yan uwanku a ciki. Na hango ku cewa an rufe gate. Haƙƙi ne kuma a kaina in saurare ku. Shi ya sa na juyo na bar wancan na zo in gan ku, in ji me ke tafe da ku. Kuma na ji, kuma na fahimta.
Allah ya saka da alheri.
Ina son in tabbatar muku kamar yadda muka karɓi waɗannan koke-koke da kuka rubuta a jikin takardu manya-manya.
Ummu Shakir, Ummu Shakir, bismillah.
In Allah ya yarda, a yi shiru.
Shugabanninmu ne, shugabanninmu ne.
Wannan koke-koke da kuka kawo, musamman irin da ake yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina son tabbatar muku yadda kuka zo wannan a maimakon miliyoyin al'ummar musulmi maza da mata, gwamnati za ta duba. Kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wato Malam Bahaushe ya ce abin mamaki baya ƙarewa. Abin mamakin shine wato mutum ya yi ta maimaita wani abu guda ɗaya, a yi shi yau bai yi nasara ba, Ya sake maimaitawa gobe, babu nasara, amma har yanzu baya canja tunani, ya yi ƙoƙarin nemo wata hanyar ko gwada wata hanyar daban. Wato, kun ga mu yanda muke ta ƙoƙari tare da 'yan ɗariƙa cewa a dawo harka ta ilimi, a dawo harka ta hujja da dalili, a dawo harka ta buɗe littafi da karantawa. Wannan shine abin da kullum muke kiransu zuwa gare shi. Har kwana-kwanan nan muka nuna musu wasu abubuwa guda 10 cikin littattafan shehunansu. Har yanzu muna zaune muna jiran me 'yan ɗariƙa za su faɗa a matsayin amsa ta ilimi wacce al'umma za su saurara. Amma babu wannan amsar. Har yanzu suna ganin a tara yara, a tara abin nan wawayen gari, a ce su yi zanga-zanga ko su yi kaza, wannan shine mafita. To, ‘yan uwa musulmi, babu mafita a cikin wannan hanya da ‘yan ɗariƙa suka zaɓa wa kansu. Babu mafita ta ko ta sisin kwabo. Maganar kai ƙara, idan na buɗe littafi na karanta ayoyin Ƙur'ani na bayyana aƙidata, a ce a kai ni ƙara wajen gwamnati, a kai ni wajen DSS, a kai ni wajen wane ne, wannan ba zai taɓa warware wannan matsalar ba. Wallahi tallahi wannan ba zai kai wannan, ba zai warware wannan matsalar ba. Abin da zai warware mana matsalar shine dole 'yan ɗariƙa sai kun aiko shehunnanku. Maimakon waɗannan yara da kuke aikowa, ina fata muna fahimta, kaga yaran da aka ba wa lasfika yayi jawabi a gaban gwamna. Yaran da aka ba wa lasfika yayi jawabi a gaban gwamna, ko hula babu a kansa. Kun ɗebo wawayen gari, kun ɗebo wawayen gari su kuka bar wa cewa su je su gaya wa gwamna. Ina shehunnan naku? Kuka ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da muhimmanci. Duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba na wasa ba ne. To ya kamata a ce mun ga manya-manyan shehunan ku su ne a sahun gaba da su aka fito zanga-zanga. Mu ga manya-manyan jagororin ɗariƙar Tijjaniya, mu ga an turo abin nan ra'asul jarima a cikin abin nan wheelbarrow. Mu ga an kawo abin nan, wa yake da suna? Sharu Ibrahim Saleh. Mu ga duk an ɗebo manya-manyan shehunnai saboda maganar manzon Allah ce ba ta wasa ba ce. Me yasa kuka bar wa wawaye? Yanzu waɗannan sakarkarin su kuka bar wa topic ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko kuma dai kun san cewa ƙarya ne, ko kun yadda cewa ƙarya ne, ba maganar manzon Allah ake ba sallallahu alaihi wasallama, amma maganar manzon Allah ce kwa bar wa waɗannan yaran?
Da rigar wasan ƙwallo. Yana sanye da rigar ƙwallo.
Jama'a, mun ji ƙorafin waɗannan yara da suka zo gidan gwamnati, mun ji kuma wato amsar da gwamna ya ba su. Gwamna Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa jagoranci da adalci.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Muna masa fatan alkhairi kamar yadda muke kowane shugaba addu'a ta alkhairi da roƙon Allah ya taimake shi. Mun ji jawaban gwamna kuma mun ga cewa jawabai ne na hankali, jawabai ne na ilimi, jawabai ne na adalci. Jawabai ne waɗanda duk wani mai hankali, duk wani mai wato jagorancin al'umma mai adalci, in aka kawo masa ƙorafi dama ba zai yi jawabai sama da waɗanda gwamna ya yi ba. Lokacin da aka kawo mun ƙorafi a matsayina na shugaba jagora, shikenan sai in ce ku je ku rubuto. Za a bi hanyar da doka ta tanadar, za a duba wannan ƙorafi naku, za a bijirar da shi akan ƙa'idoji na shari'a, za a nemo wanda kuke tuhuma cewa ya yi muku laifi, za kuma a bi diddigi a tabbatar da tabbatuwar laifi ko rashin tabbatuwar laifi, sannan kuma a duba a ga menene shari'a ta tanada akan irin wanda ya yi wannan laifi in laifi ya tabbata. To kaga jawaban gwamna jawabai ne tsaftatattu, jawabai ne na dattako, jawabai ne da suke nuna cewa gwamna ne mai hankali, mai shekaru, mai nutsuwa, da kuma sanin ya kamata, kuma wanda ya san alhakin da yake kansa na shugabanci.
Gaskiya ne.
Da haka mu jawaban gwamna ba mu da ta cewa a kansu. Jawabai ne masu kyau sosai. Yayi ku je ku rubuto ku kawo a shari'ance, a dokance, ku ce gashi muna ƙarar Malam Lawan Triumph, muna ƙararsa akan kaza da kaza da kaza da kaza.
Ku kawo a rubuce kamar yadda gwamna ya nema. Da haka mu wannan yayi mana. Maganar da muke da ita shine game da shehunan ɗariƙa. Na farko, me yasa kuka bar waɗannan yaran su ne masu zanga-zangar? Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina Ɗahiru Bauchi, ina Sharu Ibrahim Saleh, ina Makari, ina manya-manyan jagororin ɗariƙar Tijjaniya? Ya akai kuka bar wannan lamari a hannun waɗannan wawaye masu sa jesin yan bal da abin nan, wancan kansa ba hula da waye, da ka gansu ka ga dai abin nan, wato matasa marasa, ba za ka iya bambance su da abin nan ba, da duk wasu matasa da ake cewa suna aikata laifuka a abin nan a wurare daban-daban. Yanzu topic ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi za ku bar waɗannan yaran? Ai bai kamata ba. Da sai ku tattaro ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatarku. Tunda dai kuna ganin wannan ita ce mafita, kuna ganin cewa waccan hanyar da muke ta muku ta yi ba za ku karɓe ta ba, hanya ta ilimi, hanya ta ku fito ku ba da hujja da dalili. Har yanzu kuna ganin wannan ba hanya ce da za ku karɓa ku yi maraba da ita ba. Kun fi gamsuwa da cewa a kai ƙara, a je a gaya wa gwamnati, a je a gaya wa shugabanni. To ni abin da yake ban mamaki shine, Malam Habibu, abin da kai yau ɗin nan baka ga sakamako ba, kai gobe babu sakamako, ka kuma jibi babu sakamako.
Na'am malam. Biyu. Uku.
Wanne irin daƙiƙanci ne da gata da citta kuma ka sake fitowa? Ina fata muna fahimta. Kuma da ita wannan hanyar da shekara da shekaru an jima ana gwada ta ba a ga nasarar ta ba. Da sai ka karɓi wannan hanyar da muke maka ta yi, mai yiwuwa ta zama ita ce mafita.
Dan jarraba.
Ku jarraba wannan hanyar ta cewa a fito a ilmance da hujja da dalili. Amma wallahi tallahi maganar kai ƙara wajen gwamnati, wallahi tallahi ba zai amfana muku komai ba, 'yan ɗariƙa. Ba zai amfana muku komai ba. Shi sa Ibnul Qayyim yake cewa ma indahum inda tanazu'i hujjatun, sai ce anna laha li muqallidun hayrani la yafza'una ila ad-dalili wa innama fil ajizi mafza'uhum ila sultani.
Dalili wa inna ma nafs.
In suka gagara tinkarar ahlus sunna da hujja da dalili, to sai su koma magana ta a kai su ƙara, a je a gaya wa gwamnati, a sa gwamna ya kama su, a ba su doka. Su yanzu waɗannan wawayen da suke tsaye gaban gwamna, waɗannan yara, baka ji suna tafi ba?
Na'am. Tafi suke da i jawabin. Sai suka kama tafi, suka sai wasu ne suka dan tuna juna mai da kabbara.
Da gwamna ya jawabi.
Can kasa na ji kabbara, Allahu akbar.
Suka cewa ai kabbara ba tafi za a yi ba.
Ba tafi za
To waɗannan masu tafin, kun san abin mamakin?
Daga filin ƙwallo suka tafi
Abin da suke tunani, gani suke wai jawabin gwamna kama shi kenan magana ta ƙare, gwamna ya goyi bayan su ne, manufar da suka zo da ita ta tabbata, cewa ai musu maganin suwa ne, ahlus sunna ɗin nan sun takura musu, karantar da tauhidin nan ya ishe su, ai musu maganin waɗannan masu karantar da tauhidin. Sun ɗauka wannan shine saƙon, wai shikenan gwamna ya karɓa. Masu jawabin da suke tsaye gaban gwamna ɗin ma ba su fahimci me gwamna yake magana a kai ba, ba su fahimci ma jawaban gwamna ɗin ba.
Kaji illar.
Da haka suna tafi, suna ganin wai shikenan ruwa ta sha, an yi nasara, shikenan yanzu an gama da da'awar tauhidi, yanzu shikenan an yi ƙarar Lawan Triumph, tunda dai Lawan Triumph ya ce kaza da kaza. Maganar Malam Lawan Triumph, maganar da Malam Lawan Triumph ya yi, malam, ga maganar Malam Lawan Triumph. Menene abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa wanda za a kira shi da sunan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Abin da ya gaya musu, za mu danna za ku ji. Abin da Malam Lawan yake ce musu, ya ce musu cewa da kuke yi an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya, ko an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli, abin da bai tabbata ba, bai inganta ba. Ya ce musu wannan ba shi ke nuna darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ku koma ku nemo abubuwan da suka inganta cikin Ƙur'ani da hadisi.
Suna nan jib.
Wato abin da ya ce musu, abin da ya zo cikin Ƙur'ani da hadisi ya wadatar wajen nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Abin da ya zo cikin littafin Allah da abin da ya zo ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wadatar wajen bayanin wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ka tafi kana kale-kale, in ka tafi kana Ƙarya, kana ɗebo wasu abubuwa na ƙarya waɗanda ba su tabbata ba. To kama kana cewa abin da ya zo cikin Ƙur'ani da hadisi bai wadatar ba. Kama kana so ka ce abin da ya inganta bai wadatar ba, sai an yiwo kale-kale, an yiwo ƙarya, an ɗebo abubuwan da ba su inganta ba. To sai Lawan Triumph yake ce musu wannan magana da kuke yi ta kaciya da kwalli ba wani abu ba ne mai nuna daraja, saboda har a dabbobi ma Har a dabbobi ma za a iya samun irin wannan.
akan samu.
To yanzu karama ce wannan ga dabba? Yanzu a ce abu ne wanda yake mu'jiza, karama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a same shi ga dabba?
Ba zai yiwu ba.
Kaga wannan ba zai yiwu ba. To wai wannan wai shine ake ƙoƙarin a yi amfani da wawaye a canjawa abin ma'ana. Ai Lawan ya ko ya zagi manzon Allah suka ce, ko ya siffata manzon Allah da dabba, ko ya yi menene.
Tsarkake shi.
Aka gaya wa wawaye cewa su fito su yi wannan shirme, su yi wannan hauka. Wato 'yan ɗariƙa, maganar gaskiya, magana ta Allah, magana ta Allah shine wallahi tallahi, kun ji ina muku rantsuwa, wallahi ba ku da mafita face ku zo ku amsa wannan ƙalubale da muke muku a ilmance. Wannan ƙalubale da muke muku a ilmance, wallahi kawai shi za ku zo ku amsa, wannan ita ce mafitar ku. Amma wannan maganar kai ƙara ɗin nan, maganar a gaya wa gwamna, maganar a kai DSS, maganar a je a yi kaza, wallahi tallahi za ku gama ku ɓata lokacin ku. A ƙarshe dai wannan magana da muka gama gaya muku ita ce mafita guda ɗaya wacce za ku yadda cewa ba mafita in ba ita ba. Yanzu maganar Abdul Jabbar.
Na'am.
Maganar Abdul Jabbar da ta faru a jihar Kano. Ai abin da ya sa aka zo ga gwamnati, ai Abdul Jabbar ya ƙeƙashe ƙasa ne, ya ƙi amsa duk wata gayyata ta a zo a zauna ta hujja da dalili. Kun ji cikin manya-manyan dalilan da suka sa aka kai ga gwamnati. Sai da gwamnati ta taso ƙeyar mujirimi, sannan aka titsiye shi, aka sa shi ya karanta abubuwan da yake ƙarya cewa ya same su cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kwana biyu da suka wuce, kwana biyu da suka wuce da aka ce wani malami ya yi magana da gwamnan jihar Kano, da gwamnan jihar Katsina, cewa wannan ɗan tatsi ne, wannan ɗan tatsi ne masussuka da yake cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ci karo da Alƙur'ani. Sai ɗauko hadisi ya ce wannan hadisin ya ci karo da Ƙur'ani, in an jima ya sake nemo wani ya masa fassarar gatari ya ce ya ci karo da Ƙur'ani, ya sake nemo wani hadisin ya masa fassarar gatari gwargwadon abin da jahilai za su iya kamawa ya ce ya ci karo da Alƙur'ani. Yanzu wannan masussuka ɗin da wani malami ya yi magana da gwamnan jihar Katsina cewa muna son wannan masussukan shi ma gwamnati ta tuso ƙeyarsa a zaunar mana da shi akan kujera, a tattauna da shi akan idon duniya don a gano haƙiƙanin abin da ke ɗauke da shi, jama'a kuma su fahimce shi. Da aka yi haka, wala wai sai ga masussuka ya fito yana yabon gwamnan jihar Katsina. Sai gashi ya ruɗe ya fita daga hayyacinsa. Sai gashi ya ruɗe ya fita daga hayyacinsa cewa an nemi za a zauna da shi ta fuskar hujja da dalili, shi kuma ba wannan zaman yake so ba, saboda yana so ya samu lokaci a bashi dama ya yi lasting wajen yaɗa shubuharsa cikin Al'umma.
al'umma.
Amma in aka yi masa wannan tsiyen ya san shi kenan lokacinsa ya yi.
Kamar yadda Abdul Jabbar
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya nuna wa al'ummar musulmi ƙarshen Abdul Jabbar. Shi yasa na gaya masa, na ce kaga Abdul Jabbar ya fi ka baki, ya fi ka gata, ya fi ka wayewa, kana ba ƙauye. Ba ƙauye in kai magana ana jin ƙauyanci, gardi ba ƙauye wanda bai san abin da yake ba.
Yana ɗan
Jahili na addinin Allah. Ƙur'anin ma da suke tutiya da shi, waɗanda suka san ƙur'anin sun yi magana kanka.
Wallahi jahili ne, wallahi.
Har kan ita tatsinan da kake magana, kwata-kwata tatsinan ma da kake ba original tatsina ba ce. Ka je ka tambayi su Barista Sale, Barista Sale masu yin tatsina original kenan. Amma nan tatsina taka ta ƙarya, baka da abin da zaka iya kare kanka da shi. Shi ma sai gashi ya tsorata da ya ji cewa za a zauna a yi hujja da dalili.
Sai ya zabura.
Shi ma sai ya firgita. To irin abin da aka yi wa Abdul Jabbar insha Allahu ta'ala shine zai faru akan wannan masussuka, kuma shine abin da 'yan ɗariƙa suke gudu.
Kuma na rantse muku da girman Allah, babu gudu babu ja da baya. Wallahi tallahi babu gudu babu ja da baya. Shine dole sai kun fito an yi wannan abin a ilmance. Dole ku fito a yi abin a ilmance. Korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu abubuwa da suke haƙƙi ne na Allah ko siffofi ne na Allah, wannan ƙa'ida ce tabbatacciya, shine annafiyu anil a'la li tahqiqil umum. Idan aka zo misali Malam Habibu Harun Abu Aman, idan muka ce Habibu Harun Abu Aman ba shi da siffar Allah, ba shi da ko siffa ɗaya cikin siffofin Allah, to waye Habibu?
Shi ɗan banza.
Ina fata muna fahimta, waye Habibu? Sai mu ce me? Sai mu tafi sama mu ga wane ne yafi kowa daraja cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. Sai mu ce kuna mana maganar wani Habibu wanda yafi kowa daraja ma cikin halittun Allah da mala'ikun Allah, shi ma ba shi da wannan siffar. Kaga wannan tahqiqul umum ne. Tahqiqul umum ne, ba wai suka ba ne ga shi fiyayyen halittan aka kore masa wannan. A'a, ana so a tabbatar cewa wannan umumi din ba wanda bai shiga ba.
Dan a kaɗe ni na kaɗo.
Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Istighatha fi Radd ala al-Bakri, Ibn Taymiyyah yake cewa fa man ghala fi ta'ifatin, shafi na 235, ya ce fa man ghala fi ta'ifatin minan nasi, duk wanda ya wuce gona da iri game da wasu mutane, fa innahu yuzkaru lahu, to za a ce masa man huwa a'la minhu, za a ambata masa wanda ya fi waɗannan waɗanda ya wuce gona da iri a kansu.
Kansu.
Wa yubayyanu lahu annahu la yajuzu hadha al-ghuluw fihi. Sai a ce masa to ga wane wanda ya fi kai wanda kake bauta, shi ma bai halatta ai wannan wuce gona da irin a cikin lamarinsa ba. Fa kaifa yajuzu al-ghuluw fil adna?
Allah.
To ya za a yi kai guluwi ga wanda bai kai shi ba? Ina fata muna fahimta. Yanzu kama kiristoci ne da suke bautar Annabi Isa alaihi salam, suke cewa kaza da kaza, suna bashi siffofin Allah, suna ce masa ɗayan ukun Allah ko ɗan Allah ko shi ne Allah. Idan muka zo sai mu ce musu to Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi Annabi Isa, shi ma ba a ce masa ɗayan ukun Allah, shi ma ba a ce masa ɗan Allah, shi ma ba a ce masa Allah, bare kuma Annabi Isa. Mun gane jama'a? Wato duk lokacin da wani yayi guluwi, kun ji maganar, faman ghala fi ta'ifatin minan nasi fa innahu yuzkaru lahu man huwa a'la minhu. Duk wanda yake bautar wani cikin mutane, to za a ambata masa wanda ya fi shi, a nuna masa cewa wannan wanda ya fi shi ma bai kai a bauta masa ba, bare kuma kai wannan wanda kake bauta. Fa kaifa yajuzul guluwu fil adna? To ya za a yi kayi guluwi ka wuce gona ga iri, ka wuce gona da iri cikin wanda bai kai ba? Yace kama qala ba'd shi'ati li ba'd shuyukhi ahli sunna, kama yanda wasu 'yan shi'a suke cewa ahli sunna, taqulu inna maulana amiral mu'minina aliyan ma kana ma'suman, fa kayf ma kana ma'suman, fa qala Abubakar wa Umar indana afdalu minhu wa ma kana ma'sumaini. Kama dan shi'a ne da zai ce wato Ali ibn Abi Talib ma'sum, masu cewa Ali ibn Abi Talib ma'sumi ne 'yan shi'a. Sai Ibn Taymiyyah ya ce musu to ahlus sunna sai su ba su amsa su ce to ai mu Abubakar da Umar sun fa Ali ibn Abi Talib falala, sun fi shi daraja, sun fi shi komai duniya da lahira, sun fi Ali ibn Abi Talib. Umar, Abubakar da Umar sun fi Ali ibn Abi Talib komai a duniya da lahira, amma su ma ba mu taɓa cewa ma'asumai ba ne, bare kuma Ali ibn Abi Talib da muke ganin yana ƙasa da Abubakar, yana ƙasa da Umar. To anan ɗan shi'a sai ya ce to kun ga ba su san darajar Aliyu ba.
Sun zagi Ali.
Ina fata muna fahimta. Ko ce sun zagi Aliyu ibn Abi Talib. Ina fata muna fahimta, ba haka abin yake ba.
Wa inna ma nuridu nafi an.
Ka'ida ce. Yace kama yuqalu liman yu'azzimu shaykhahu aw amirahu bi annahu yuta'u fi kulli shay'in. In aka samu mutum yana girmama shehinsa ko malaminsa, yana ganin za a yi masa biyayya cikin komai, Wa annahu la tanbaghi mukhalafatu, cewa ba za a saba masa ba. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa Abubakarin afdalu minhu wa qad qala ati'uni ma ata'tu Allah fa in asaituhu fala ta'ata li alaikum. Ya ce to ga Abubakar ya fi shehinka, ya fi shugaban ɗariƙarka, ya fi shugaban mazhabarka, amma gashi ana yi masa biyayya ne a inda bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. To da haka jama'a, wannan abu ne tabbatacce a cikin shari'a, ba suka ba ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zagi ba ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ake kore masa siffofin Allah. Tahqiqul umumi ne, tabbatar da umumin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ne, tabbatar da cewa babu abokin tarayya ne ga Allah. Sai a ce hattal anbiya wal mala'ika, sai a ce har annabawa da mala'iku su ma ba su kai matsayin Allah ba. To wannan ba taɓa matsayin annabawa ba ne, ba sukan annabawa ba ne, sai dai a wajen waɗannan jahilan ko kuma a wajen waɗannan masharranta 'yan ɗariƙa da suka tabbatar da cewa babu wata hanya da za su iya yaƙar ahlus sunna da ita face ita wannan wato makaskanciyar hanya, wulaƙantacciyar hanya da suka zaɓa wa kansu. Amma su zo a duba maganan nan bisa ga hujja da dalili, a yi waɗannan tattaunawa yanda wato mutane za su fahimta, a kawo hujjoji, a kawo dalilai, a kawo littattafai. Kullum kiransu muke cikin littafi, amma su kullum magana suke a zo a gurfana gaban alkali. To babu matsala, a ƙarshe maganar gurfana gaban alkali ɗin za ta dawo da mu kan a zo a buɗe littafi ɗin. Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Maganar kaiwa ƙara wajen gwamna ɗin za ta dawo da mu cewa a zo a zauna a buɗe littafi a karanta.
abin da zai faru
Ina fata muna fahimta.
Ɗawwalul mishwar ba.
Da haka ku kwantar da hankalinku, komai zai warware insha Allah. Malam Habibu, bismillah.
Wannan yana kunne ko? Yana kunne?
Eh, yana.
Hayyakumullah. Jazakumullah khairan. Wannan kalmomi takaitattu da Malam Baffa ya gabatar suna ishara a fili ƙarara game da gazawar sufaye ta fuskoki guda biyu ƙwarara. Fuska ta farko shine kasa rungumar abin da babu makawa sai an rungume shi. Ba za a taɓa iya warware matsalar sufaye da ahlus sunna ba sai ta hanyar karatu ta buɗe littafi. Amma su kuma ba su iya ba, suna jin a ransu cewa wannan hanya ba za ta taɓa ɓullewa ba. Saboda haka sai suka zaɓi hanya da suke ganin tana iya ɓullewa, shine hanyar kai ƙara zuwa ga shugabanni. Abin da ba su sani ba, idan wani abu suke so ya maimaitu malam, kamar suna so su ɗau fansa. An samu sufi da ɓatanci ga ma'aiki alaihi salatu wassalam a garin Kano. Saboda haka yanzu suna ganin cewa ƙara aka kai gwamnati ce ta shiga, mu ma yanzu ƙara za mu kai, bari mu miƙa gwamnati. Ya kamata ku san cewa wancan karan yaya aka yi gwamnati ya ta gudanar da kes ɗin, ya aka gudanar, me ya faru? Lokacin da fa gwamnan wancan lokaci aka ba shi wannan ƙorafi, irin wannan maganar da kuka ga an yi muku ita yayi, cewa ku koma ku je ku rubuto. Amma sai dai shi wancan sakamakon me yasa suka aka kai wa gwamnati shine an nemi a zauna da shi ya kasa. Yanzu kun nemi Lawan. Ya kamata ku nemi ahlus sunna, ku nemi masu maganganun da kuke cewa sun yi na batanci, ku nemi ku zauna da su, irin yadda aka dinga fafutuka da Abdul Jabbar kan ya zo ya yadda a zauna da shi akan abubuwan da yake faɗa, ya ƙi fafir. Wannan ne kaɗai yasa aka kai wajen gwamnati dan ta shiga ta dawo da shi a zo a tattauna. Ashe yanzu ma abin da kuke buƙata kenan, cewa gwamnati shiga dan ki haɗa mu da Lawan Triumph zama. Idan wannan kuke buƙata, to ai da sai ku kwankwasa wa shi Malam Lawan ƙofa, ku gani ƙofa zai buɗe te wangale ta gare ku ko ba zai ba. Yana daga rashin fiqihu shine ku tsallake cewa ba ku ma nemi zaman ba, shi yake neman ku, kun kiyarda, kuma sai ku tafi gurin gwamna. To me kuke so ya muku shi yanzu gwamna? Shi yanzu babu abin da zai iya muku dama sai tattauna wannan. Haka ake ko ba haka ake ba? Shi yasa ya ce za mu yi abin duk da bai saba wa shari'a ba. Kun ji maganar gwamna ko? Kun yadda shugabannin nan naku Da a ce kuna fahimtar zancen su ma kaɗai, to da zai taimaka muku fahimci zancen Allah ina gaba mala. Saboda me? Yace zan muku, za a ɗau matakin da bai saba wa shari'a ba, ba abin da kuke so zan yi ba ne, ni shari'a zan bi. Akwai doka, akwai shari'ar Allah. Farko wannan abu ya shafi shari'a commission, haka ne ko ba ka ba ne ba? Malamai ne ko malamai ba ne ba?
Na'am.
Me shari'ar Allah ta da a nan gurin shine a Qur'ani Allah ya ce mana qul hatu burhanakum. A Qur'ani ya ce qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Kai asaratin min ilmin ma an ce ku kawo shi dan burbushi. In akwai wani abu to kenan me za a yi? Shine a zo a kawo, a zo a zauna a kawo dalili da dalili. Buɗe littafin nan da kuka ki shi za a zo a yi. Shi yasa ko Abdul Jabbar da aka kai shi ƙara tare da yaƙi fa a zauna, me aka yi? Tare da yaƙi a zauna sai aka ce to zaman za a yi, ba wai zuwa za a ce to shikenan yanzu me kuke so a mai ba. Sai wa'annan masu jesi din da suka fito suka sun to da ƙwallo filin ƙwallo ne ina ga wannan dai masu maganar maybe sun dawo daga bal ne kawai suka ce ku zo mu tafi gidan gwamna, saboda ba a gaya gwamnan ba.
A tafi gidan gwamna.
Ƙa'ida gwamna ya ce duk da ba ku gaya mana za ku zo ba. Wannan ayarin na fito da shi ne, gwamna yana da wani uzuri. Idan ku da ba ku gaya wa gwamna za ku zo ba, ba ku nemi izini ba, kun zo kun tare gwamna a hanya, gwamna ya saurare ku, kuma kuna tsammanin ƙorafinku kuma wai shi kenan kuma da aka yi muku adalci, kuma sai a kasa ilimin addinin musulunci adalci, abin da ya shafi ilimi. Yanzu yadda ya gan ku ƴan ƙwallo, la'alla cikin ku gayya ce ga ta ta kowa, kamata ƴan drugs da suke tare da gwamna za su iya duk kawai a kama ku, duk a ɗura a mota, wannan dai gayya tsiyar. Amma gwamna ya girmama ya saurare ku, kuma sai malamai harkar ilimi kawai wannan kamar da malamin Baffa ya faɗa, gazawar ku ta bayyana ta yadda wannan hanyar da ku waɗannan yaran yau kuka ga wai bari ku jarraba. Me yasa kuka ga iyayenku da kakanninku ba su fito sun yi ta ba? Sun jarraba wannan dai mai jawabin irinsa dai an jarraba wannan hanyar tun kan a haifi babar shi a garin nan. Walai shehunan ɗariƙa su suke yi, waɗanda ma su ba fitowa suke kan titi gwamna ya tsaya ya saurare su dan alfarma ba, duk da ba su faɗa ba. Su cikin gida suke zama, amma duk sun kai ƙorafe ƙorafe irin wannan ko wallahi bai biya musu buƙata ba. Wallahi bai taɓa biya musu buƙata ba. Fadar Ado Bayero an sha aje a baje a zube a ce duk ya zage iyayenmu, ba ta hana da'awar sunna ba, ko ta hana malam? Ballantana wannan yaro kawai da ya dawo daga filin bal kawai ya tara gwamna a hanya, wai kuma wai magana ta zama wani abu. Yanzu abin da isa nake so mu tafi yan uwa, sirrin da isa ba ku ga shehunnan ne suka zo suka yi korafin ba, me sirrin? Akwai sirri. Duk mai hankali ya ga wannan yaron wai shine yake wakiltar sufayi, to ya san ina manyan, dole ka tambaya. To wannan ina manyan amsar malam Baffa ya ba da ita a farko, ina ga malam ko minti 10 farko bai ba sai da ya ba da amsar. Sirrin shine an jarraba yau, haka ce ko malam? An jarraba jiya, an jarraba, an daɗe ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Wannan hanyar an daɗe ana bata taɓa amfani ba, ba a ga tasirinta ba. To amma shi wannan da ke yaro ne yanzu ya taso malam. Waɗannan yaran da suka zo yanzu ɗin nan, wannan daga suka zo daga filin bal, ba neman izinin gwamna, gwamna bai san da zuwan ku ba, ba ku rubuto za ku zo ba, to sai ya ce ku je ku rubuto. Garba Allah, wai ya ce ba ku rubuto min za ku zo ba, hafizahullah, Allah ya tsare mana gwamnan mu malam da sauran shugabannin mu baki ɗaya. Yace ba ku rubuto za ku zo ba, ba ku sanar da mu ba. Yace to amma yanzu za mu abin da duk da haka bai saba shari'a ba, ku koma ku rubutu. Yanzu an je rubutu, wannan yaron ne zai rubuto? Wannan da yi magana na shi ne zai rubuto wa gwamna. Kaga da an zo rubutun ma sai a fara tuntun tuwa zai rubuta. To lokacin sai kaga masana sun shigo, sai su ce wai me za a rubuta, ga takardar dai plan sheet sababbi an jera, ga biyo kuma a wadace, mai ma ka ba su gudunmawar biyar ko malama fa. Wallahi kuna so dan na san za mu ba ku. To amma me za mu rubuta wa gwamna? Me za mu ce? Me za mu korafi a kai? Shine Malam Lawan ya yabi ma'aikin Allah sakamakon kuna jingina mai sifa, kuna cewa kuma wannan shi yake banta da ita, bayan sifar akan same ta akan kaskantattun halitta. Sai ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba, in ji Malam Lawan. Ba zai yiwu ba sifar da akwai ta cikin kaskantattun halitta Kuma wai ku su ba ku ce wai wannan daraja ce ga ma'aiki. Abinda ana samu cikin halittu kaskantattu kuma ku ce daraja ce ga ma'aiki? Sai ya ce ƙarya ne. Allah ya mai albarka, kaji masoyin ma'aiki malam na gaske. Soyayyar annabi ce ta sa malam Lawan ya tare wa ma'aiki faɗan da sufaye suke tarowa da shi na jingina masa abin da ba karama ba, ba daraja ba, ana iya samun sa cikin kaskantattun halittu, amma su jingina wa ma'aiki, ba su tsaya nan ba, wai kuma su ce wai dan ma shi ne a hakan falala ce. Sai ce ba haka ba ne ba. Akwai a Ƙur'ani, duk duniya babu inda aka ambaci Ƙur'ani, aka ambaci falalar ma'aiki da darajar ma'aiki irin Ƙur'ani. Ai Allah shi ya fi kowa sanin me ya halitta da falalar da darajar da yayi wa ma'aiki, shi ya fi kowa sani dan shi yayi. To shi kenan waye isa ya furta falalar ma'aiki sama da wanda ya halicci ma'aiki ya bashi falalar? Duk duniya akwai? Babu. Malam yana nufin kamar da malam ya faɗa, Ƙur'ani yana nan maƙil maƙil da darajar ma'aiki da karamomin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ba zai yi ku dinga ɗauko abubuwan da babu su a Ƙur'ani, babu su daga bakin ma'aiki ba, kuma ma mu zo matsalar mu ci karo da su cikin kaskantar halitta, kuma wai ku yaɓa wa ma'aiki saboda ba ku da mutunci sufayi, saboda tsabar ba ku da mutunci. To malam Lawan sai ya tofar tara wannan faɗan. Kuma malam kana tare da shi a wannan tara faɗan ko baka tare da shi?
100%.
Muna tare da shi. Duk musulmin da bai tare da wannan maganar ta malam Lawan ma, to wallahi tallahi ya zo, amma da ke akwai karantarwa farko ya zo a mai karatu ko bari mu ce haka.
Ni abin da nake cewa.
Na'am Sheikh.
A Malam Habibu, ban tare numfashinka ba.
Na'am.
Idan shi Malam Lawan Triumph laifinsa shine ya ce wannan hadisan na cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya ko an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli, idan laifin Malam Triumph ya kore wannan hadisai rubabbu, ya kuma tabbatar da cewa ba daraja bace suke tabbatarwa, ba kuma kima bace suke tabbatarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda suka kunsa ma wani abu ne na ƙasƙanci, ƙasƙanci ne ma a cikin hadisan, ƙasƙanci ne suke jinginawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Malam Lawan ya kore. To in dai haka ne, to ya za a ya zama ba ma tare da wanda ya kore wani ƙasƙanci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wallahi muna tare da shi.
Ya za a ce wani imani ya turo shi, imani ya tuƙo shi, ya kore wani abu na ƙasƙanci da ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarya, babu a Ƙur'ani, babu a ingantacciyar sunna, kuma ya zama ba ma tare da wannan? Ai ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
Ni abin da yake ban mamaki shine, ni na malam na jima ina wannan tambayar. Idan shi Malam Lawan Triumph ya faɗi wannan maganar sai yayi laifi, to ni ma na maimaita.
Bas.
Ni ma na maimaita ko ina tare da maganar. Yanzu mutum nawa ya kamata a kai ƙara kenan?
Kai dole za sa sunanka a rubutun da za a yi.
Malam, kana tare da wannan magana ko ba ka tare?
Kai dole sai Ina tare da ita 100%.
To ni abin da nake tunani, ai bai me na kama sunan wani mutum ɗaya cewa abin da ɗazu da na yi wani rubutu sai na ga wani yana cewa to bari mu gama da Lawan ɗin za mu dawo kanka. A'a, to yanzu mutum biyu in dai zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, jama'a ku tsaya ku fahimta, in dai zagin manzon Allah aka yi, a ce mutum biyu sun taru sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ku ce wannan a bashi,
wai an gama da wancan,
bari mu gama da wannan. A'a, gaba ɗaya ku haɗa mu mana, ai bai kamata ba, ai kun yi zalunci.
Amma ba mutum biyu, mutum uku.
Ai kun yi zalunci. To ga mutum uku ma, ga Habibu shi ma ya shigo. Habibu ma yana tare da wannan magana ta Malam Lawan 100% kuma yana ganin ingancinta, kuma yana ganin ma kare darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
zalla
Maganar Lawan Triumph kare darajar manzon Allah ce.
Sallallahu.
To menene abin tsoro? Kuna ganin sai kun rarraba mu ɗaya bayan ɗaya shine za ku iya wato ɗaukan mataki a kai? Ai kamata ai duk ku haɗa mu in dai maganar gaskiya ce. Wannan takardar da gwamna ya ce ku je ku rubuto, ku sa Baffa Hotoro, ni ku sa ni ma gaban Lawan, ku sa sunana ma gaban Lawan. Eh, ku sa sunana ma gaban Lawan, sunan Lawan ma ya zama a bayan nawa.
In banda kan mai kwaci sai in ce da ni ma in biyo bayan ka.
Ina ba da muna fahimta.
Sai na Malam Lawan ɗin ma ya zo ana uku.
Shi ne a idan dai laifin nan mutum biyu ne suka yi shi ko mutum uku ne suka yi shi.
Na'am.
To tunda gwamna ya ce ku je ku rubuto takaddan nan, to jama'a ku je ku rubuto duk ku sa sunayen mu a ciki.
Dukan mu.
Eh, duk ku sa sunayen mu a ciki.
Alhamdulillah.
Ba mu kadai ba, duk wani ahlus sunna da ya fahimci karatun nan, ku fito ku sa sunansa a cikin wanda ake ƙara.
Ga na huɗu, ga na yana cewa na huɗu ne shi. Ga na huɗu, ga na biyar ma.
Ina fatan muna fahimta. Ku kai mu ƙara gaba ɗayan mu. Me na zaɓa ɗaiɗai, a zaɓi wancan a kai shi ƙara, in an gama da wancan a koma a zaɓi wancan a kai shi ƙara. Me ma'anar wannan?
Takardar za ta ɗau sunayen kuma duka.
Menene fiƙin wannan? Duk ku samu a ciki. Ni dai Allah ya isa tsakanina da ku ƴan ɗariƙa idan aka kai ƙaran nan babu sunana a ciki. Wannan ita ce magana ta. Allah ya isa tsakanina da ku idan kuka rubuta takaddan nan ta kai Lawan ƙara ba ku sa sunan nawa ba.
La malam ni malam.
In dai ba sa sunana ba a ciki, to ni dai Allah ya isa. Ni Allah ya isa in ba a sa sunana a cikin wannan ƙarar ba. Mahaukatan banza, marasa tunani, marasa hankali. Ana kiran ku ta abin da shine ilimi, shine hujja, shine abin da al'umma suke so su saurara. Jama'a sun waye, suna fahimtar ilimi, jama'a suna fahimtar hujja.
Suke a buɗe littafi.
Jama'a idan ka yi magana, jama'a suna gane mai hujja da mara hujja. An wuce wannan lokacin a kai ƙara a yi ƙarfa-ƙarfa gwamnati ta kama shi. Ba wannan lokacin ake ba, an wuce wannan. Yanzu magana ce ta dolen dole, ko ba kwa ƙaunar Allah sai kun fito kun karanta hujja da dalili. Jama'a suna nan suna jiran ku.
Gaskiya ne.
Yanzu ka duba ka ga irin zagi da ɓatanci da Shehu Inyas ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muka ce wallahi a tarihin manzan Allah ba a taɓa wa manzan Allah irin wannan zagin ba. Amma ka ga tsinannu marasa albarka, gashi zagin mun nuna musu shi a cikin littafinsu.
Na Inyas.
Wallahi sai suka ja baki suka shiru. Wallahi tallahi. Inyas yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haihu ba tare da aure ba. Annabi Muhammadu ya haifi ɗa kuma ɗan ba tare da aure ba ya haife shi.
La hawla wala quwwata.
Sai wai Makari ya fito ya ce wai ai ubuwatul arwahi ce ba ubuwatul ajsadi ba. Sai Inyas ya ce ƙarya kake Makari, ku duba cikin suratul Nisa'i. Wa ma qataluhu yaqina. Inyas sai ya koma nan ya ce ai abin da ya faru, ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka sa a farjin Maryam alaihi salam. Irin wannan lafazin. Yace kuma wa Maryamu iltazzat, kuma Maryamu ta ji daɗi, fa kharaja minha almaniyu kama yakhruju minan nisa'i. Yace sai maniyi ya fito daga jikin Maryamu yanda maniyi yake fita daga kowace mace idan an sadu da ita. Wannan maganar, wannan kashin a gindinku, kuna da wannan kashin a gindinku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ku ne kuke aiko, sai dai ku aiko 'yan bal.
Wallahi sai dai an ba da.
Sai dai ku aiko yara 'yan bal gidan gwamna, amma ku dai in dai kuna da hankali da tunani bai kamata a ganku kuna ƙarar wani akan ya taɓa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda ba a taɓa yin zagi ga manzon Allah irin zagin da Inyas ya masa ba. Wallahi tallahi dukkanin mushrikan da kuka sani sun yi zamani da manzon Allah, su Umayya ibn Khalaf, su Ubay ibn Khalaf, waɗanda suke ɗiban ƙazanta suna zuba wa manzon Allah, su Uqba ibn Abi Mu'ayt, su wane ne, su Abu Jahal, Amr ibn Hisham, dukkanin wani mushriki da aka ba da labari ya cutar da manzon Allah, Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi'a, Al-Walid ibn Al-Mughira, dukkaninsu wallahi tallahi ka biyo tarihinsu, wallahi ba wanda ya taɓa faɗin irin wannan maganar akan manzon Allah. To amma mu da muna da tunani irin naku, mu ma da sai mu shigar da petition, mu kai ƙarar shehunnan ɗariƙar Tijjaniya masu jagorancin wannan ɗariƙa da take wannan mugun zagi da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Tsinanniya.
Da sai mu shigar da petition. Mu ba 'yan daba ko shashashan gari za mu aika gidan gwamnati ba, a nitsa za mu yi da lauyoyi mu rubuta mu kai ofishin gwamna cewa muna ƙarar ɗariƙar Tijjaniya saboda ta zagar mana annabinmu, ta ci mutuncin addininmu, ta faɗi magana mafi muni wacce ba mu taɓa jin an zagi manzon Allah da irinta ba sallallahu alaihi wasallama.
Amma mu wannan ba shine tunaninmu ba, sai muka fito za mu tunkare ku a ilmance, mu bayyana wannan ɓatanci da kuka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fuska ta ilimi, mu neme ku cewa ku kawo hujja da dalili.
Ko ku tuba.
Amma me ya faru? Amma me ya faru?
Shiru.
Sai Makari ya fito yana wa huwa Abul lahum, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa ummahatuhu wa azwajuhu ummahatuhum.
Azwa ummahatuhum wa huwa Abul lahum.
Sai je yana karanto wata ruwaya shadda, wai wa huwa Abul lahum, wa huwa Abul lahum.
Ba fa wanda zai buɗe Qur'anin gidansa ya gan shi.
To wannan Abul lahum din idan ubuwatul imani ce nan a cikin suratul ahzabi, ko ubuwatu wato arwahi ce a cikin suratul ahzabi ake magana, to me ya kawo zancen maniyi kuma? Me ya kawo zancen saduwa da maniyi? Ubuwatul arwahi da ubuwatul imani, ana zancen saduwa, ana zancen kuma maniyi da farji.
Farci.
Ai ubuwatul ajsadi ita ce ake zancen farji, ake zancen saduwa, ake zancen maniyi, ake zancen abin nan. Amma kana magana game da Maryam alaiha salam, kana cewa ta yi release, ta fitar da maniyi, an sa mata a farjinta ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ina kuka samu wannan addini? Matsiyata marasa albarka. Ai ba taɓa yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zagin da kuka yi masa ba. Wallahi tallahi ba taɓa yi manzon Allah zagin da kuka yi masa ba. Allah ya isa tsakaninku da al'ummar musulmi. Wallahi ba abin da za mu yi muku sai a matsayinsa abin da ana samun sa har cikin dabbobi.
Daga tana nan 1470.
A jama'a, abin da za mu yi shine a gurguje bari mu ba da damar kiraye-kiraye. Mu 'yan ɗariƙa, ni 'yan Tijjaniya ma na fi so su kira, saboda ni ina
Yalla.
wato ni abin da nake so shine wai akwai ɗan ɗariƙa da zai iya kiran mu ne su ba mu amsa. Jama'a ga lambar kira mu nan, WhatsApp call only, a kira mu ta WhatsApp 09061381643, WhatsApp call only. Amma abin da mamaki,
Kana nufin akwai ɗan ɗariƙa da zai iya zuwa ya ce maganar Malam Triumph ba kariya ce ga darajar ma'aiki ba?
ko kuma ya amsa waccan ta Inyas
Ko ya amsa wacce ta in yasa cewa ba wanda izage ma'aiki kace tsawon tarihi duk arnan nan,
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa ba da aure ba.
wato abin da su Abu Jahal duk kafiran nan ba wanda iya wa annabi irin zagin da in yasa. To ai za a iya samu wataƙila yau dai kam.
A babu, babu.
Ya kuma Allah ya Shek.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullah Shek, sunana Shamsuddin Abdullahi daga jihar Gombe.
Malam Shamsu, muna maraba, bismillah.
Akar makallawa, na farko dai har ka tashi a program ɗin nan ba za ka ji dan darika ya kira ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Idan ko ya kirawo ba wanda zai kira wallahi.
Ba ɗan ɗariƙan da zai kira?
In ko ka ji wani ya kira to abin da suka fi iyawa za su yi shine ɗuɗɗura ashar.
Eh, amma ni ne musu Allah ya isa in suka shigar da ƙara.
Amma in dai magana ce ta ilimi
In suka shigar da ƙaran nan ba sunana na yi Allah ya isa.
Ba sunan mu malam, ba sunan mu malam.
To Malam Habibu ma ya ce
to
Na jama'a ma.
shi ma haka.
akar makalla da Malam Habibu to a sa Shamsuddin Abdullahi ma duk abin da Malam Lawan ya faɗa ni ma ina kan shi na maimaita shi a haka ne aƙida ta kuma ba ni kaɗai ba ba.
To shikenan, to ga
In za a yi wa ahlus sunna na duniya gaba ɗaya sai dai su sa duka ahlus sunna na Najeriya da na duniya duka.
Malam, to ƴan Tijjaniya ku haɗa da Malam Shamsu Gombe shi ma ku sa shi.
Eh, Shamsu Abdullahi shi ma ya ce a hada da shi. Na huɗu kenan ko?
Shi ma haɗa da shi, eh.
Amma dai sunana yana saman nasa ne.
Ya kai kana bayan Lawan.
A ni na bayan lawan. A ni lawan ma da ma alfarma gaba zan shiga.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Ana kara magana da Abubakar Usman daga nan garin Hadeja.
Malam Abubakar Usman, bismillah.
Na za ta wannan barka da ƙoƙari, kuma ina maka albishir kan cewa waɗannan mutane zindiƙai babu abin da za su iya yi. Ba Wallahi ba su da aya, ba su da hadisi, ba su da wata hujja da za su kare kansu. Kuma an fahimci kan cewa ta'assubanci kawai suke yi. A nan nan fa makari a kusa kusan nan ya ce ba Allah ne kaɗai san a ranar tashin alkiyama ba, amma suka yi shiru. A Kano aka samu Abu Inyas ya zagi annabi, ya yi batanci gare shi, amma suka yi shiru. A Bauchi aka samu mutumin da ya ce annabi shi ne dan kankanin bawa, amma suka yi shiru. Da haka kawai ahli sunna ne ba sa so, suke so su yi amfani da siyasa a kawar da mallam Triumph, ba wai dan abin da yake faɗa ba daidai ba ne wallahi.
A ƙarya suke yi, ƙarya suke, ba za su yi nasara ba. Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Muna magana da Muhammad Bello Muhammad ne daga garin Maiduguri.
Malam Muhammad Bello Muhammad, muna maraba da kai. Bismillah.
Malam, ina so zan yi tsokaci ne game da zindikai yan bidi'a da suke faman zuwa Kano.
Muna jin ka.
Sun kasance masu kare maganganu na shehunansu. A duk lokacin da aka yi magana na ma'aiki, idan ya zo da saɓani na shehunansu, to a wannan lokaci za su fito su yi ca akan magana. Ba sa son magana wadda ta fito daga bakin ma'aiki ko kuma daga magabata. A'a, su dai kullum maganganunsu suna zuwa ne daga bakin shehunansu marasa kan gado.
Irin wannan ta iltabbat.
A duk lokacin da aka yi magana kuma sai su ce ba haka ba. A jiya sun zo suna zanga-zangar cewa sai an kama Malam Triumph, an kama Malam Triumph. Har sun zo kofan government house na gwamna. To wannan abu da suke yi duk abu ne mara kan gado. In an ce a zo a zauna a ba da hujja, ba zuwa ake a bayar ba, ba su iya zuwa su zauna. Amma sai dai su zo suna ta ihu bayan sun gama cutar al'ummar musulmai. Ba su ba ne ma abin kallo, wa'annan mabiyansu, dubbunan mabiyansu nan da suka ɗaura su akan wannan tafarki na bid'a da shirka shine babbar matsala ga musulunci, ba ma su ɗin ba, amma cire su wa'annan mabiya da suka ɗauko suka ɗaura su ne babban matsala.
Allah al-musta'an. Jazakallah khairan.
Saboda babu ilimi, babu hadisi, babu komai.
Kwarai da gaske.
Na gode malam.
Jazakallah khairan, muna godiya sosai.
Haka ne.
Wato malam, abin da yake nake so in ce a game da maganar dan uwa daga Maiduguri ko? Abin da suke gudun na ba za a zo a tattauna a kare da littafi ba. To wannan yaron da ya jawabi a gidan gwamna, waɗannan yaran da su ne, shi dai gwamna abin da zai shine a zo a tattauna. Wannan ba na shakka ba malam. Abin da gwamna zai shine batun a zo a tattauna. To za a tattauna da waɗannan yaran, za a tattauna malam Lawan da su zai tattauna? Ko ku akwai wasu shehunnai da su ne masu ilimi su za a tattauna? Ya aka yi ba ilimi ne ke jagorantar ɗariƙar bato kenan yanzu? Su ya kamata su zo su kawo ƙara, tunda wannan dai da yanzu ya zo yake jawabi gaban gwamna, bai ma san ya nemi izinin gwamnan ba, bai ma san ya rubuto ya ce zai zo ba, bai san da zai taho ya yi rubutun abin da izo na korafi da shi ya mika ba, sai dai ya faɗa da baki yana haki, ya da daga ƙwallo suna tafi akan matsalar ma'aiki suna tafi. Wannan da shi ne za a yi zaman, domin na da tabbas shi gwamna zama zai ce a yi. Ƙololuwar abin da zai faru shine me? A zo a zauna, domin gwamna ya ce ba za su yi abin da ya saba wa shari'a ba. Shari'ar Allah ita ce farko a gurin gwamna, cewa mai kul hatu burhanakum za in kuntum sadiqina. Shari'ar Allah ita ce farko a gurin gwamna, cewa qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana za a yi, shine abin da gwamna yake so yayi. To da wannan yaron za a yi, shine masanin shari'ar sufaye, da shi za a yi zaman wannan yaron? Ko ku akwai wasu manya da suke baya? Ya bi ku fito ba kuka turo yara? Wannan dai ba wanda zai iya cewa wai ra'asul jarima ne ya turo waɗannan yara, sai wahala. Suna ana jawabi suna tafi na filin ƙwallo da suka baro tafin shi suka suna ƙara yi a gan maganar ma'aiki. Gwamna yana nuna a bari fuskar zaka ga ta dan canja, bai ji ba daɗi ai misali tafi ana maganar ma'aiki kuma ku zo kama tafi. Can sai daga baka ji wani soja ya ce Allahu akbar,
Sai suka kama.
sai suka kama su ma kabbarar. Kun ga a nan gurin zai nuna muku cewa ku in ƙarya kuke yi game da ma'aiki, shi ba gwamna ba ƙarya yake ba. Shi gwamna magana yake ta ya za a warware abin, amma ta hanyar shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala sallama, da dai Qur'anin da aka saukar masa ya ƙunshi ayar qul hal indakum min ilmin, in kuna da wani ilimi ku zo ku fito da shi, ku bujiro da shi, kuma hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku in kun misali gidan kuna da gaskiya.
Sallallahu
Wannan shine abin da za a yi. Kuma mu muna ganin cewa ƙarshen lamarin nan shine wannan yaron dai mai jesi, wannan mai jesin da yi jawabi shine wanda za a ce za a zauna da shi to na gaba. Amma dai malam, ni matsalar sa sunan da na ce a sa sunana ne, sai nake zarge kafa ya zama da wannan za a tattauna.
Da shi wanda ya jawabi gaban
Ko ba matsala kai ko dan shi din ne, tunda dai shi gwamna ya gabatar ma a matsayin wakilin sufaye, zaka karɓa ai.
To ai shine abin mamaki.
In dai gwamna ya miƙo ma za ka karɓa.
Ɗariƙa yanzu ko 'yan ɗariƙa kun yarda waɗannan yaran da suka je zanga-zanga su ne kawai kenan lamarin manzo Allah ya dame su? Yanzu ku da ba ku zo ba, kuke zaune a gida, ba ku zo wannan zanga-zangar ba, wato ku lamarin manzon Allah bai dame ku ba, ko ba ku san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaran da suka dawo daga bal suka zarto gidan gwamna su ne suka san darajar manzon Allah. Ina fata muna fahimta ko yaya me saƙon da ke
Kuma in tattauna ta zo da su, za a tattauna, su za su wakilci ɓangaren.
Ah, to da kana.
Kana magana da Hassan Abdullahi daga ƙasar Algeria.
Malam Hassan daga Algeria, bismillah.
Malam, abin da nake ƙara tunatar da 'yan uwa Ahlus Sunna. Kamar daga kadiya in ta 'yan bid'a ce galibi da kun ka sani, duba ku gani. Menene manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umman shi na ɓangaren halayya da ɓangaren ɗabi'u da ɓangaren ibada? Babu wani abu da suke ƙoƙarin su siffantu da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin abin ga al'umma sun siffantu da su. Kawai magana, ɗauki misali, kaga ko matar ka baro gida, ka ce mata kar ta wuta da nan zuwa bakin ƙofa. Idan ka dawo ka iske ta bakin abin ga bakin kasuwa tana wada, ta ce wai wani ne yayi maka kaza shi yasa ta wuzo tana wada. Yanzu nan soyayya ka ta huddo da koko rashin soyayya ka? Ai da son ka take he ta bi.
Wallahi rashin mutunci ne malam, baran ba shi amsa. Wallahi rashin mutunci ne.
Malam, muna godiya malam, jazakallah khairan, jazakallah khairan, saƙonka ya isa.
Su ba bakin kasuwa tana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, barkan ku da rana. Sunana Usman Muhammad Abdullahi.
Malam Usman. Malam Usman daga Hadeja, bismillah Malam Usman. Tafaddal.
Masha Allah. Ni dama kawai fatan alkhairi zan yi, sannan ni ma na ce a sa sunana. Haɗa da na Malam Lawan.
To shikenan, sunanka amma Habibu ya riga ka, kana bayan Habibu.
Kana bayana dai ko?
Na bayan Allah.
Dan ni so nake.
Shikenan. Shikenan, ni dai ka san, ni kai dai ka san na yi musu Allah ya isa, na yi musu Allah ya isa in aka shigar da karan nan ba sunana, Allah ya isa.
Ni ma na yi.
Tunda dai laifin nan da Malam Lawan yayi, laifin nan da Malam Lawan yayi, ni na ce na yadda da laifin, ni ma na yi, na maimaita. In dai wannan laifi ne, korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan abu da ba daraja ba ne, abu da yake taba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yake iya wato daidaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu cikin dabbobi ma, in dai korewa manzon Allah wannan abin shine laifin, kuma shine batancin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to gaskiya ni Allah ya isan ba a sa sunana ba.
Mu ma muna jan wannan Allah ya san malam. Mu dai abin da muka sani dama shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki ya tsarkake shi, ya yabe shi, baya da buƙatar sai wani yayi ƙarya domin ya kambama shi.
To shine ai.
Har ya jingina mai abin da yake samuwa.
Shine magana Malam Usman, jazakallahu khairan.
Abin da ake iya samun wasu abubuwa ma wadda ba ma mutane ba, wasu daga cikin dabbobi ko na makamancin haka.
To ka gani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wannan a wajen mu. Da haka ne akan wannan ne za a kama Malam Lawan, za a rubuta takarda a kai, to ina bayan Malam Habibu da bayan Malam.
To shikenan, to Malam Usman muna maraba da kai. Sai mun haɗu.
Allah ya ƙara.
Sai mun haɗu an kai takardar. Yawwa.
Ai ba mu sai na ma dan ba ne a aka ce mana mu zo kawai.
An inda za a tara Inda aka tara mu za a tara mu ko? Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya taimaki malam, barkanmu da warhaka.
Barka da wannan lokaci, ya ayyuka?
Ina muku fatan lafiya lau, sai godiya, alhamdulillah, ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah, Allah ya amsa.
Kuma Allah ya tsare ku daga sharrin masharanta malam.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Kuna magana da Nura Ahmad Jodi.
Malam Nura, muna maraba, daga ina?
Daga Gaya Local Government.
Daga Gaya, malam, bismillah. Bismillah, me tsokacinka?
Yawa malam.
Kawai lokaci na ga kawai malam shine ni ma in za su saka sunan ni ma haɗa da sunana a ciki.
To shi kyau, Malam Nura Gaya shi ma ya zo, shikenan. Kaga list din yana ta tafiya, yayi kyau.
Yayi nisa fa.
List yana tafiya, bari mu ji shi ma wannan. Ko list din namu zai shiga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da wannan lokaci, ya ƙoƙari, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kula magana da Abdulmumin da ke Faransa.
Malam Abdulmumin daga Faransa. To kai in an sa da sunanka kuma ya za a yi daga Faransa?
Da rikici fa, kai kai nisa.
Ni a sa direct.
Eh?
Kawai a sa. Kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya sa ku mutu iskan tauhidi. Allah Ubangiji ya ba ku sa'a kuma.
Amin. Amin, amin, amin. Amma duk da haka kana Faransan, kai ma a sa da kai?
Ba sa da ni ko ba ni ta ba. Akwai su Sheikh Baffa Hotoro.
To shikenan. To zan wakilce ka, to ba matsala.
Muna ta tara fa jama'a malam.
To zan wakilce ka, kai kana Faransa, ba matsala.
Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fi, jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan.
List sai tafiya yake har daga Faransa.
Eh, list ya tafi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai malam, da wa muke magana a gurguje?
Na magana da Abu Fauzan Aliyu Bukar.
Malam Abu Fauzan, daga ina Malam Abu Fauzan?
Daga nan garin Abuja.
Malam Abu Fauzan daga Abuja, muna maraba. Bismillah.
Na'am, tsokaci na shine su wa'innan mutanen sun kasa gane cewa su ɗin su ne ma ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni a gani na a maganganun da ya faɗa ba abu ba ne wanda ta da hankali kamar yadda ka faɗa.
Eh.
Magana ne na a zo a zauna a buɗe bayanai, a buɗe littattafansu.
Su mahaukata ne, ka gane, su mahaukata ne, sun ɗauka mutane ba su da hankali, ba su da lissafi, sun ɗauka wani suka irin wannan yekuwar suka tara jahilai shikenan wai magana ta ƙare. Ka gane?
Eh gaskiya, dan na ga akwai wani shehinsa ana ce mai barota.
Eh.
Wani ba shehi ba ne, almajiri ne zan ce, saboda wannan ba shi da ilimi, kawai maganganu ne yake fitowa ya zo ya yi ba hujja da sauransu.
Eh.
Yana kira ga wancan titibirin, me ake ce mai ne, masussuka.
Eh.
Yana kira ga masussuka, yana cewa wai menene yasa bai fito shi ma yayi magana ba, kuma Qur'ani ne ya kawo ayan lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu wa menene, ya kawo wannan ayan a matsayin cewa su ma sun yadda da manzon Allah.
Me yake nufi? Wai yana neman shi ɗan tatsi ne ya taya su, ya taya 'yan ɗariƙa?
Yana neman ya taya su, kaga suna so su yi ta'awuni kenan.
To za a yi da'ufar talibu wal matlubu kenan.
Gayyar tsiya. Wallahi Allah
Da shi ɗan tatsinan da ɗan ɗariƙan duka Allah zai karya su, kuma Allah zai taimaki gaskiya, Allah zai taimaki addininsa.
Insha Allah rabbi, saboda shi addinin dariƙan ma wallahi yana koyar da rashin da'a ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Ga zagi.
Malam, wai kake wannan maganar akwai rashin ɗa'a, ga zagi da ba a taɓa yi manzon Allah ba sun kasa ba da amsa. Ga zagi an ce manzon Allah ya haifi ɗa daga mace kuma ba aure tsakaninsu.
Sosai
Aka faɗi sunan matar, aka faɗi sunan ɗan, aka ce kuma uban shine Annabi Muhammadu kuma ba aure.
tabbas. Tabbas.
Ba aure aka samu ɗan. An taɓa yi manzon Allah wannan zagin?
Tabbas haka ne. Tabbas. To shi shehun su ma ya ce, shehun Yas ya ce shi manzon Allah ya rako shi. Shi bai kai ya raka, ya je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka ƙara komawa to sai bai ƙara yin abin da ya ba, sai ya nuna cewa manzon Allah ne ma ke rakiyan shi, ba shi yake rakiyan manzon Allah ba.
Babu abin da babu,
Wannan dan raini ne,
Abubuwa da
babu
dan raini ne.
yawa
abin da babu Malam Abu Fauzan, jazakallahu khairan. Babu abin da babu a cikin littattafansu.
akwai iyakum.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka dai.
Assalamu alaikum.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Malam, barka da haka.
Barka dai malam.
An lafiya, al'amura ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Ana magana da Aminu Yahaya Saleh.
Malam Aminu, muna maraba da kai. Daga ina Malam Aminu?
Malam, daga jihar Yobe, garin Jajibari.
Malam muna maraba, bismillah kai tsaye.
Malam, ni abin da nake so in dan ce shine, idan na san ko dan na san jama'a duka suna sauraro.
Eh.
Musamman wayanda aka yi wa kalubalen.
Eh.
To har yanzu dai shiru, malam ya jefa tahaddi akan wanda zai zo ya zo, kuma shiru har yanzu.
Eh.
Ba samu wani sufi ba har yanzu ba yake cewa.
Shin ko ba za su iya ba ne?
Ah, to gashi mun tambaye su.
Ahlus sunna ne kawai suke
Mun tambaye su, kana nufin wannan rocket guda 10 ko?
Na'am malam.
Eh.
Sun kasa, ba za su iya masa hakura mana.
To gashi dai abu ƙarara yake, ga abubuwa ƙarara akan hanya su, amma sun fi son a tsaya a ta hayaniya wajen gwamnati.
To kaga malam, wannan ai ba hujja bace. Su dama hayaniyar suka iya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Idan za su iya su zo su kare aƙidunsu, su zo su warware wa'annan rocket ɗin guda 10 da ka jefa musu malam.
To.
Suna
Kaji amma ba labari.
Ba labari malam. Allah ubangiji ya kuma taimaka.
Jazakallah khairan. Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. Barka dai, da wa muke magana?
Suleiman Haruna daga Gombe.
Malam Suleiman Haruna, bismillah a gurguje.
To, a akara makalla, sannun ku da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Ni ba na shigo yi tsokaci ba, na shigo ne dan roƙi alfarma guda ɗaya.
Eh.
A halin da Malam Lawan yake fuskantar irin waɗannan abubuwa ire-iren ku.
Eh.
A lallai mu ahlus sunna mafi yawanci ba a cika dan ba da matakai da suka dace wurin lura. Mun sani cewa gaba ɗaya al'amari na Allah ne, amma kuma akwai buƙatar ɗaukan matakan tsaro a hali irin na tsanantan yanayi.
Eh, wannan shawara taka shawara ce mai kyau, na fahimci saƙonka. Na fahimci saƙonka a dunkule.
To da Allah.
Kuma abin da kai magana abu ne wanda ba za a yi wasa da shi ba, insha Allah ta'ala. Duk da cewa ina maka albishir cewa waɗannan mutanen da kake gani wato matsorata ne na ƙarshe. Matsorata ne na ƙarshe, amma hakan ba zai hana mu kasance cikin shiri ba a ko da yaushe, saboda mu gaskiya dama tuntuna a shirye muke gaskiya. Gaskiya mu a shirye muke.
Yadda za a isar ga mallam.
A mu a shirye muke gaskiya wallahi, a hanyoyi kuma da suka dace da ka'ida, suka dace da dokoki da shari'a.
Zai isa masa
Mu a shirye muke wallahi.
Wallahi irin irin ta'addancin da suka
A shirye muke, da haka kar ka damu.
Eh, addu'a kawai.
Eh, kar ka damu.
Irin waɗannan ta'addancin muke yawa, Allah ya ci gaba da tsare mana ku da sauran al'ummar musulunci.
Ai jazakallah khairan, jazakallah khair, kar ka damu. Insha Allah ta'ala muna cikin kiyayewar Allah, kuma waɗannan mutanen ma mu ba mu taɓa ganin matsorata irin su ba. Masu ta'addancin na gaske ma mu mun yi mun gama da su. To bare kuma waɗannan matsoratan na gaske.
Tsoro a littafi da komai ma.
Da haka da Allah waɗanda ba su samu malam kana da magana?
Khalas khalas.
Waɗanda ba su samu damar kiraye-kirayen ba, da Allah sai su yi mana afuwa saboda yawan mutanen da suke online, sai a yi haƙuri. Amma dai saƙonmu ya isa a taƙaice cewa shine muna neman mu ma mu shiga cikin wannan takarda da gwamna ya ce su je su rubuto. To mu ma mun faɗa abin da Malam Lawan ya faɗa, su sa mu cikin wannan takardar. Wannan shine abin da muke nema kawai.
Kawai shine Yawwa.
Shine saƙonmu a taƙaice. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.